أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan gidan TV na mai tarin albarka, wato Shahidan mu TV. Sunana Khadija Muhammad Tasir. A yau ina tafi muku da falalar Suratul Duha, suran da manzon Allah ya ce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa Allah ya rahama ga wanda yake yawan karanta ta. Ya so a ya cewa duk mutumin da ya ɓace ana so a karanta mai Suratul Duha tare da sunan shi. Insha Allahu in aka yi wannan, Allah zai dawo da wannan mutumin gida lafiya. Haka ko abu ne ya ɓace ko aka mance da shi a wani guri, aka mance da shi a wani guri, to ana karanta mai suratu, ana karanta wa abin nan Suratul Duha, to insha Allahu za a tadda abin nan lafiya ba tare da wani abu ya same shi ba. Iya abin da nake tafe da shi kenan a wannan rana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Sannan kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ba ku damar kasancewa tare da mu a wannan gidan TV na mai tarin albarka. Wassalamu alaikum.